عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil, a yau Talata 23 ga watan 8,
Bakwai.
Bakwai ga watan 7, 2024, wanda kuma yau yinin 17 ga watan 1, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, don ci gaba da tafsirin sura ta 5, a sura ta 19, suratu Maryam alaihi salam. Wanda idan ba manta ba, wannan shine zamanmu na 11 a cikin wannan sura. Kuma a satin da ya gabata mun tashi farkon wata aya wadda take ɗauke da hukunce-hukunce da bayanai game da wasu al'umma wanda suka gabata ko za su zo, game da sha'anin da suka tsinci kansu na tozarta sallah, wanda kuma muka yi bayani cewa in Allah ya so ya yarda za a yi bayani game da sallah da kuma girman sallah ɗin, da ila bayanin hukunce-hukuncen sallah da kuma wasu ƙa'idoji na sallah, wanda muka ba da dama cewa tunda ana tambayoyi wanda suka shafi sallah da sauransu, muka ce ƙa'ida shine mun ɗauki wani salo: idan abu ya zama yana da girma wajen faɗaɗa bayani, to idan an mana tambaya a kai za mu amsa kawai a taƙaice. Amma idan Allah ya kawo mu aya da take da alaƙa da wannan abin, to insha Allah sai a faɗaɗa bayani, kamar yadda muka yi a bayanin ilimi wanda muka ɗauki satuttuka ana yi. Don haka an yi tambayoyi a baya game da abin da ya shafi sallah, wani lokacin har hukuncin sallan ma. To nakan mai da mu cewa a nan masallacin mu tafsiri muke yi, shi kuma tafsiri ya gama komai kenan. Kowace tambaya in dai mun san amsarta, to tana ciki. Amma kamata yi ranar da ake karanta littafin da ya shafi sallah, to sai a yi tambayoyin da suka shafi wannan. Amma sai muka ce idan mun zo kan aya da take da alaƙa da sallah za mu yi bayani. To yanzu Allah ya kawo mu akan bayanin sallah ɗin insha Allah. Da haka muka ba da dama in akwai tambayoyi da suka shafi wannan. Hikima a nan shine duk lokacin da aka gama bayanin bakin gwargwado, idan muka yi gaba, to ba za mu ƙara amsa tambayoyi na wani abu da ya shafi sallah ba in ba wani dalili da ya zama dole ba, saboda an riga an yi bayani ne insha Allah. Kamar haka zai taimaka in Allah yadda. Da haka akar maka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Allah Maɗaukakin sarki a baya, kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, ya buɗe wannan sura da wasu harufa guda biyar wanda shi kaɗai ya bawa kansa sanin su, ba wanda ya san su sai shi subhanahu wata'ala. Hikimarsa ce ya bayyana dalilin abu ko ya ƙi bayyanawa, wannan ba mai takurawa Allah ko tambayarsa me yasa. Abin da ke kan bawa ya imani ya yadda. Sannan kuma bayan harufan Sai Allah ya buɗe da ambatar rahama da yayi wani bawansa cikin bayi, cikin manyan bayi masu daraja, annabawa, Annabi Zakariya alaihi salam. Kamar yadda muka faɗa, bayan Annabi Zakariya alaihi salam, daga nan aka zo kan Annabi Yahaya alaihi salam, daga nan Nana Maryamu alaihi salam, daga nan Annabi Isa alaihi salam, daga nan aka shiga sabuwar kissa ta daban ta Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan Annabi Musa alaihi salam, sannan Annabi Ismail alaihi salam, sannan Annabi Idris, sannan Allah ya tarkato ya haɗo su gaba ɗaya, ya ce fa ula'ika an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. To waɗannan su ne da Allah ya bayanin su. A ƙarshe sai Allah ya kawo su mutane, in ma dai ya zanto wannan mutanen sun zo a baya ko kuma za su zo a gaba, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Allah ya ce fakalafa min ba'dihim, sai wasu mamaya masu maye gurbi a bayan waɗannan mutanen kirki annabawa, sai suka zama kalfun. Akwai ma'anar kalafun, ya zanto lamun an mata fataha, to wannan ana nufin mamayi na alkhairi. Amma in aka ce kalfu, to mamayi sharri kenan. To sai Allah ya ce fakalafa min ba'dihim kalfun, sai wasu mamaya masu maye baya wanda suka zama sun biyo baya sun gaje su, sai suka gaje su suka biyo bayan su, amma da mummunan ɗabi'a. Adaa'u salata, suna tozarta sallah, wattaba'u shahawat, suna bin soye-soyen zuciyarsu. Fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su haɗu da kasara, hasara da taɓewa da nadama. Illa man taba, sai wanda suka tuba ko wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, kuma yayi aiki na ƙwarai, fa ulaika yadkhuluna jannata, waɗannan da suka tuba daga tozarta sallah za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a tauye musu komai na ladan su ba. To waɗannan ayoyi guda biyu da Allah ya ce fakalafa min ba'dihim kalfun, sai wasu mamaya masu maye baya a bayan waɗannan sai suka zamo su ne halifofinsu. Amma maimakon su zama halifofi da za a yi alfahari da su, da za a ji daɗi da su, sai suka zo da wata mummunan ɗabi'a, sai suka zo da wani mummunan hali. Me shi? Aba'u salata, suna tozarta sallah, wata ba'u shahawat, suna bin duk abin da zuciyarsu take so na soyayyen soyayyen zuciya. To a nan Allah ya ce wasu mamaya, suwaye mamaya ɗin? Al-Imam Ibn Jarir Tabari, Allah ya mishi rahama ya gafarta mashi, a tafsirinsa ya kawo asari ko in ce asarai da yawa.
Amin.
Daga ciki wasu malamai suka ce waɗannan mutanen za su zo ne nan gaba, inda qurbu qiyamis sa'a, a lokacin da alkiyama ta kusa tsayawa, to za a samu wasu mamaya, wasu mutane da za su riƙa tozarta sallah, suna bin sha'awar zuciyarsu. Idan ka ɗau wannan asarin ka fassara shi a yanzu, ba kai laifi ba, ka yi daidai, domin yanayin da ake ciki yanzu na tozarta, dalilin da ya sa ma muka tsaya za a yi bayani kenan. Wata ba'u shahawat, suna bin soye-soyen zuciyarsu. To a nan an ce a ba'u salata, sallah babbar ibada ce wadda take zama wajibi ga dukkanin musulmi wanda yake baligi, akili, sahihi, to wajibi ne sallah. Har ta kai ta kawo malamai suka ce ko da baka da lafiya, in dai za a iya maka sannu ko za a yi ma sannu, ka iya amsawa ka ce in, to akwai sallah kanka. Ba dole ba ne sai ka tashi ka yi ta hai'ar yadda ake, kai ruku'i, kai sujada, amma dai za ka ayyana a zuciyarka, ko da kana cikin yanayin ƙuna ko yanayin da ba za ka yi alwala ba saboda yanayin an samu abin fitsari da shi, a haka za ka yi sallah. Yanzu za a zo a iya maka alwala ko taimama, in ma ba za ta yi ba, za ka ayyana yanzu gashi na yi iƙama, kana masala abin a zuciyarka, in harshenka zai iya buɗewa ka riƙa ɗan furta abubuwan a fili, tun daga karatu, ruku'i, sujada. Wannan shine abin da ake buƙata, abin da ake so, saboda girman sallah. A ibada kuwa, in dai ba kalmar shahada ba wadda ita ce ake so ka cika da ita, babu ibada da za a ce ka yi ta a lokacin da baka da lafiya. An gane da kyau? To.
To me yasa Allah ya bayanin sallah? Suka ce saboda girmanta, girman sallah. Babu wata ibada da ake maimaita ta sau biyar a rana in ba sallah ba. Aƙalli shai a cikin sau biyar ɗin nan kuma sai Allah ya kawo wata sura da take ɗauke da ayoyin tauhidi wajen kaɗaita Allah da nuna girman Allah da neman taimakonsa da agajinsa subhanahu wata'ala. Da tauhidi da sallah suna tare ne. To sai Allah ya haɗa su, wannan tauhidin sai ya ɗauko shi gaba ɗaya ya sa a suratul Fatiha. Ita kuma suratul Fatiha sai aka ce kullum aƙalla shi sai ka karanta ta sau 17. In za ka yi sallah za ka karanta ta sau 17. Kullum a sallan nan akwai abin da kake nema. Alhamdulillahi rabbil alamin, ka fara da godewa Allah da kirari da jinjina da bautawa Allah subhanahu wataala. Ar-Rahmanir Rahim, sifofi ne, sunaye ne Allah, sifofinsa. Sai ka ce maliki ko maliki yawmiddini, wannan girmama Allah da kambama Allah da majjada Allah ne. Sai ka ce iyyaka na'budu. Na sha faɗa da Hausa, idan na ɗau wannan wayar na ce wannan wayar taka ce, wannan wayar riƙe, idan ka riƙe tana ɗaukar ma'ana da yawa. Riƙe kai da wani ku yi amfani da ita. Amma idan na ce ga wayan nan kai kaɗai ne da ka riƙe, to ban yadda wani ya ɗauka ba. To sai Allah ya amfani da iyyaka na'budu, kai kaɗai. Dan aka ce kai muke bauta, ta iya akwai wani. To sai Allah ya ce iyyaka na'budu, kai kaɗai ake bautawa, kai kaɗai muke bautawa. Wa iyyaka nasta'inu, kai kaɗai muke neman taimakon ka, irin taimakon da ba wanda zai yi sai kai subhanahu wata'ala. Menene abin da muke neman taimakon? In aka ƙyale ka, aka ƙyale ni, aka ƙyale mu, wannan ƙofa a buɗe take. Wani zai ce Allah ka kawo min tuwo, Allah ka kawo min abinci, saboda shi matsalarsa yunwa, abinci ne damuwarsa. Wannan yunwa tana da lokaci, yunwa tana da lokaci. Za ka ci ka ƙoshi yanzu, kuma an jima ta dawo. Tana da iyaka. Menene iyakarta? In Allah ga dama sai cire ma yunwa, ko a sa ma farin ciki ko damuwa, sai su kawo da yunwa. In Allah ya ga dama sai ya kawo ma abincin sai ka ci. Da dama ma za ka samu abincin da kake so, amma kuma a cire ma ƙaunarsa. Kana ta sha'awa da kaso ana kiran ka a waya a ga wata magana sai abinci ya fita ranka. Ba haka ba ne ba? To amma menene damuwa? Akwai wata ranar da in ka je wa Allah da shirka, ka je wa Allah babu imani, in duk duniya danginka ne ba za ka tsira ba. To shi ya san ranar, shi ya yi ta, kuma shi zai sakamako. To kan karkaje sai ya ƙwace abin da za ka nemi taimakon, ya raɗa maka, ya ce ga abin da ya kamata ka nemi taimakonsa a guri na. Wancan wani ma zai iya mashi, amma wannan ba wanda zai iya ma. Menene? Ihdinas siratal mustaqima, Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici. Wannan siratal mustaqim din yana da matakai guda uku ne, in ka ƙara su zama guda huɗu. Matakin na farko, Allah yana kan siratal mustaqim irin nashi. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum, ma min dabbatin illa huwa akizun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Wannan na Allah ne. Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Wannan namu kenan. Ihdinas siratal ladina, suwaye almawsufuna? Sai kuma sura ta 4, sai Allah ya ce fa ulaika almawsufuna bi hadhihi sifat. Me ake nema? Eh, siratal mustaqim. To Allah, menene siratal mustaqima? Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, suwaye? To in ka koma sura ta 4, suratul nisa'i, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. To kana cikin department din. In baka ciki, wasiddiqina, kana ciki. In baka ciki, wa shuhada. To waɗannan ɗin nan waha suna akwai su. Ula'ika ai almawsufuna su ne rafiqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma cikin Sahih Bukhari, kalmar da ya faɗa ta ƙarshe ba duniya, Allahumma ma'ar rafiqil a'la fi rafiqil a'la. Allah tare da jama'a madaukakiya, manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce waɗannan jama'a madaukakiya su aka ce ka nema su 17. In ba a sallah ba, ba inda zaka nemi wannan. A sallah kaɗai zaka samu, a sallah kaɗai zaka nemi wannan. In ba ita ba, ba za ka samu ba, saboda girmanta. Da haka yanzu ga abin da ake so ka ne, in ba haka ba ka nema. Da an ce Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iya nan gurin sai kowane ce Allah mota ita ce matsalarka, to kuma an baka ita ce ajalinka, me amfanin roƙonta? Ba gara ka zaman ka ba? Ba ka da mota za ka yi tsawon rai, da mota za ka tafi da wuri, wanne ya fi? Ga mota ga ajali, ba mota ga tsawon rai, wanne yake so? Na? Ban ji ba. A ba da me? A cika da imani? A ai ba magana imani aka yi ba. Imani ya za mu haɗa imani da mota? Cewa aka yi tsawon rai. Kai ne kullum kana son mota, da kaga mota mota kake so, sai kake ta roƙo, sai Allah ya hana ka. Yace idan na baka towa za ka yi. Ka dage, sai Allah ya ce to tunda na hana ka ki buƙata. Ba shi kenan ba? Kana neman motar nan kana tafiya sai garam. Shikenan mota ta tashi daga aiki, mai mota ta tashi daga aiki. To me amfanin roƙonta? Eh? Mota haya cizon ka tai? Dukkanin mun nan mun hau mota haya, muna hawa, ina ƙwarzani a jikinmu? Wanda yake hawa motar kansa ma tsada mai ya ishe shi, ba zai iya hawa ba, sai dai ƙarya, sai dai ta ƙarya. In kana son gaskiya ce ya baka aro ka ce za ku je daga nan zuwa Maiduguri, Allah ka zuba mu mai, kaga me zai gaya ma dai da kuke da shi. To amma sai Allah ya ce ba bari in gaya maka abin da ya fi maka muhimmanci. To sai duk abin da yake da muhimmanci Allah ne ya riƙe shi. Iska ta fi komai muhimmanci a rayuwa, shi yasa ba ta hannun 'yan majalisu. In tana hannun 'yan majalisu, ba haka ba ne ba? In tana kafin a je yanzu a tattau ita ma sai mata zanga-zanga in ba sa ba. To masu zanga-zanga babu iska, ba haka ba ne ba? In aka ce yanzu iska tana hannun shugabanni ko ta, to kafin a yi mata zanga-zanga mutane ne za su mutu. Eh, to farko ma an riƙe iska, ta ina za ka iya numfashi? To iska sai Allah ya riƙe ta shi kadai, aka daidaita ta. Wanda yake kauye ma ya fi balansa, ba haka ba ne ba? Wanda yake ƙauye shi iskarsa ta fi lafiya, ko nan da ƙarar abin injina da hayaƙin kaza da kaza, amma a ƙauye fiyo lafiyayya, ka gan shi da kakke, na fi gaya ma da kakken namiji, kai duk indomi ta zugonye ka. Ba haka ba ne ba? To sai Allah ya gashi a ƙauye yake, eh, to amma Allah ya ba shi iska. Kai kana binne sai aka haɗa ka da sauro, in dai babu nefa daga nan kuma ka tashi daga aiki. Na ƙauye ya fi kwanciyar hankali. Kai bambancin nefa saboda akwai haske, ƙila akwai fanka, ita ma sai ka haɗa da net da magani, shi kuma lafiyar salau. So Allah yana da wata rahama, halin da ake ciki sai Allah yake riƙe wani. Akwai duk abin da Allah ya jarabce mu da shi subhanahu wata'ala ba zai zama ajalin mu ba, zai ɗauke mana shi, ko ba zai zama matsalar mu ba. Duk abin da zaka ci kafin ka zo duniya sai da Allah ya tanadar maka shi, wani ne ya riƙe ma shi, amma yana nan tun kafin ka zo ake cin tuwo har ka mutu ka bar tuwo. Kafin ka zo an sha fura har ka mutu fura tana nan, gero na nan, dawa da masara duk tsadar duk yadda aka yi suna nan a kasuwa, ba a taɓa rasa ba, ka taɓa zuwa kasuwa ka ce ba su ba, sai dai su yi tsada amma akwai su. To yanzu sababin tsada ya kamata a magance. To ita sallah tunda babban ibada ce, ana buƙatar bawa ya samu nutsuwa. To idan mutum bai ƙoshi ba za a samu matsala. Allah subhanahu wataala shi ce a bauta mishi, amma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce saboda girman sallah, in ka zo za ka yi sallah kana jin fitsari, je ka gama fitsari ka yi alwala ka zo ka yi sallah dan ka samu natsuwa da kushu'i da kubu'i a sallah. In kana jin bayan gida, je ka fara sauke lodi dan kakka zo kana sallah kana haƙili kana riƙe abu. Idan ga abinci ga lokacin sallah, in ka zo, ɗan adam yana da wata ɗabi'a, ka je bakunta sai aka ɗauko kwanuka, ga wannan kwano doya ce, wannan kaza ce, wannan an zuba komai an kawo ma, ga kwano ɗaya can a gefe ba a bayyana me ke ciki ba. Wannan kwanukan guda tara da aka kawo ma, hankalinka yana kan wanne? In ka buɗo nan ka ga wannan al'amura, da ka buɗo ka ga wannan sai ka ji tab, ƙila wancan ma an bari ne sai na gama wannan. Ba haka ba ne ba? Sai hankalinka yana kan wancan. Ko da ana magana da kai, kai zaka wai da so kake Allah Allah kake wanda ka zo gurin sai ba gurin ka ce me ne can. Sai da ka gama, sai da aka zo aka gama cinye abinci, ka ci kaɗan kaɗan kana jiran wancan kwanan, sai aka buɗe ga babu komai, ko kuma ga goruba ce. Bayan an gama cin abinci. To idan ka zo za ka yi sallah, kana zuwa kai kabbara ga abinci, to hankalinka gaba ɗaya sai shaidan zai tuno ma abin da aka yi shekara 10, to ina ga abinci? Sai kai ta ka gani da na ci abinci, sai ka manta me kake. To saboda girman sallah sai aka ce tsaya ka fara ɗiban girgi.
Ka samu natsuwa. In ka samu natsuwa sai ka sallah. Ba haka ba ne ba? To shi yasa gwamnati a saki abinci, a raba talaka abinci, a samu abinci a ƙoshi. Ba haka ba ne ba? In an ƙoshi za a yi sallah yadda ya kamata. In ana cikin yunwa, sallah ɗin nan za ta yi wahala ne fa. Za dai a yi ta, wani ma da ka sallami ta ka tambaye shi me aka karanta ne, ce ya ni ban ma san mun gama ba, ni dai kawai na ga an zauna na zauna. Ba haka ba ne ba? Baya cikin natsuwa. Saboda haka ita gwamnati, ke gwamnati kina da wadata ta kuɗi, kina da wadata abinci. In ban da gwamnati, gwamnati ce in ta ɗebo kuɗi za ta yi wani aikin, sai ka rasa to aina ta samo su, to nata ne ita. To ke gwamnati uwanmu ce gaba ɗaya, ya ke uwanmu, ki ba mu abinci, a saki abinci kowa ya ce ƙoshi. Ba haka ba ne ba? Sai a samu damar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqima, sai a bauta Allah yadda ya kamata. An fahimta? Sai a samu nutsuwa. In ba haka ba, in ba a yi wannan ba, in ka zo ka ce tashin hankali ne, to farko akwai abubuwa da zaka zo tashin abin da Bahaushe ya ce, duk abin da hankali, abin nan menene yake cewa, zaman lafiya bai baka ba ko kwanciyar hankali bai baka ba, to rashin sa ba zai baka shi ba. Gwamnati tana da mutane waɗanda suke ma'aikata ne su, duk nata ne, kuma su ba sa jin yaren kowa sai nata. Misali kenan, sai aka zo aka ce to shikenan za a yi zanga-zanga. Duk zanga-zangar da ake yi a da, an yi zanga-zanga a baya kala-kala. To amma wannan zanga-zangar sai da mafi yawa za ka yi mutane uzuri uku. Wani zai yi zanga-zanga da kyakkyawan manufarsa domin a nuna wa gwamnati mutane suna cikin damuwa, gwamnati ta ji tsoron Allah ta saka wa kowa mara, don haka zai yi zanga-zanga sa, wannan baka da matsala da shi. Wani zai yi zanga-zanga ya ɗauka irin zanga-zangar da aka yi ne, irin a yi zanga-zanga irin wadda aka yi baya, wannan ma baka da matsala da shi. Mafi yawa ko malaman da suka ce a yi zanga-zanga, in Allah da wannan kyakkyawan manufa suke nufi. To sai aka samu wata manufa, waɗanda suka ce a yi zanga-zanga, ni ban ma taɓa sani cewa waɗanda ashe zanga-zangar nan shirya ta aka yi mai zaman kanta ba. Waɗanda suka shirya ta, wani abin da zai baka mamaki, matasa su ne manya. Duk inda ake neman al'umma aka samu matasa an gama. To sai aka samu wani matashi cikin matasa, ce shi ya taɓa yin zanga-zanga. Me ya faru? Ya taɓa yin zanga-zanga, da ya yi zanga-zanga, a mishi magana. Eh? Da Kano ka san suwaye suka fi yawa, kuma ka san yanayi in aka ce ana faɗa a Kano, Allah ya kiyaye, ka san wani irin faɗa ne, amma ba irin na Kaduna ba ne, na Kaduna ba shi da kyau. Sai aka ce Plateau, Jos, Jos ba shi da, akwai matsala. In aka ce za a yi rigima a Jos, matsalar da za ta faru shine za ta haifar da matsalolin da kai in abin ya faru kuma sai ka zo kana nadama. Sai aka ce Abuja, Abuja nan abubuwa suka faru a nan akwai matsala. To sai ya zanto kai da kake da ƙoƙarin a zatonsu ga abin da ake so a yi, lokacin da wannan wanda shine shugaban zanga-zangar ya fito ya faɗi ga abin da yake so, a ga abin da ake so a yi, duk wanda yake da tunani da hankali daga nan sai kai tunani, ashe malamai da Allah ya ce walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minkum, a daidai lokacin za ka gane akwai hikima. Wato za ka ji ba daɗi a ce ka ai, saboda zuciyarka ta kufa da gani kake kamar to ai gwamnati ba za a kira ta ba, ba za a nuna mata damuwa ba. Haka duk matasa ba haka ko gani ba? Ya kuka shiru? Ba haka ba ne ba? Kun ga kamar in ba haka ba to ai yanzu to kuma gwamnati me aka nuna mata? To ashe da kuma wancan tsarin zanga-zangan an yi shi, da kuma kowa ya shiga tashin hankali in dai na wannan yanayin ne misali, tunda ba tsarin yadda ake zato ba ne ba. Ah, to ku ne aka kira ku, ku ne jigogi, aka ba ku kuɗi, uba uban kuɗi, kuma aka ce ga yadda ake so a yi. Yanzu da ku ra'ayin kanku ne ku nuna gwamnati, yanzu kuma wani ne yake ba ku umarni, kuma wani nan ga daga inda yake, kuma bai ce a Enugu ba, bai ce a Lagos ba, da sai ya ce a Enugu da Lagos da kaza da, to kaga duka jihohi ne su ma a Najeriya. To sai aka ware wasu gurare wanda kafin wani ya cutu ni da kai mun cutu, to me amfani? To sai a ce a to yanzu in ma za a yi zanga-zanga, ashe ga wani abu a ciki ba haka ya kamata ba, ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Daga nan sai mutane su fahimta. Da haka gwamnati, mu musulmai, ko gwamnati ma ta kai musulmi musulmi, to musulmi musulmi ba a bauta Allah sai an ƙoshi, sai an samu natsuwa. Ƙoshi shi ke kawo natsuwa. Da haka a saki abinci ko a dawo da tallafin nan, aka dawo da tallafi, a saki abinci, a ƙara kawo wasu hanyoyi da matasa da iyayenmu kowa zai samu natsuwa, kowa ya ƙoshi, sai a bauta wa Allah, sai a zauna lafiya. Ba haka ba ne ba? To.
To ba za a samu wannan ba sai an samu tsayawa wajen bauta Allah. To ita sallah so 10 sha so biyar za ka yi ta. To kana cikin yunwa, a ina za ta yi? Za ta yi amma ba natsuwa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sunanin Nasa'i, amma zan yi amfani da lafazin al-Imam Nasa'i. Wata rana Hudhaifatul Yamani ya ga wani mutum yana sallah. Da ya ga yana sallah sai ce, wannan sallar da kake yi tsawon lokaci nawa ka ɗauka kana? Yace shekara 40 irin sallar da nake kenan. Ya ce to wallahi tsawon shekara 40 ɗin nan baka da sallah, gaba ɗaya sallar da kake baka yi sallah ba. Da ka mutu a wannan yanayin to ka mutu akan tafarkin da ba na musulunci ba, ba tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan fa lokacin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai dai ka san lokacin ba wani tsananin rayuwa irin wannan. To a fa lokacin ne, to ina ga yanayin sallar da muke. Sallar nan da kuke ganin ta wasa, dan girmanta ne Allah ya sauƙaƙe ta a yi ta sau biyar. Aikin hajji Allah cewa sai kana dama, zakka sai kana dukiya ta kai nisabi, ba haka ba ne? Azumi shekara su a wata ɗaya ne. Ita sallah kullum sau biyar, daga nan za a gane tana da girma. As-salatu imaduddin, ita sallah ginshikin addini ne. Man aqamaha, wanda ya tsaye da ita, faqad aqama addini, ya tsayar da addini. Wa man dayya'aha, wanda ya tozarta ta, fa huwa mimma siwaha adya'u. To in dai ka tozarta sallah, ragowar ayyukanka za ka iya tozarta su. Haka in ka kiyaye sallah, ragowar ayyukanka za su kiyaye insha Allah. Hadisi ya tabbata cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da Sunani Abi Dawud da Sunani Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu wa fi riwaya ma yuhasabu bihi an-nas. Farkon abin da za a fara yi mutane bincike, a yi maka hisabi, in dai akan ibada ne, sallah ce. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sallah ita ce abu na farko da za a fara yi maka hisabi. In ta cika ta yi daidai, to ragowar ayyuka sun wuce. Dan Allah tun daga nan bai kamata mu gyara ba? Kowa an ba shi sata amsa. Wannan sata amsa, amsan ma ga ta fili. Sallah idan aka je ranar lahira, ranar alkiyama, ita za a fara tambayar ka, za a fara binciken ka. In ta yi daidai, ayyukanka sun yi daidai. Idan aka duba sallah ta yi daidai amma bata cika ba, sai Allah subhanahu wataala ya ce da mala'iku to ku duba yana da nafulfuli. Shi yasa ƴan nafulfulin nan ka kure su kafin azhar, bayan azhar, kafin la'asar, bayan magariba, kafin magariba, in ka samu dama bayan isha, lokaci daban-daban ka shigo masallaci ka yawaita nafulfuli, saboda wannan za su yawan da za a ƙara su a wajen me, a wajen aikin kai cika ma farilla. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sallah ta cika, to sai a ce da bawa, a ce da mala'iku to ragowar ayyukan sama haka za a auna mai. Idan a sallah aka samu matsala, to ragowar ayyuka ba su tafi ba. Kaga tunanin aikin haji, to sallah ta samu matsala, aikin haji ba za a duba shi ba. Tunanin ka azumin wata Ramadan, idan sallah ta samu matsala ba za a duba ba. Tunaninka zakka, in sallah ta samu matsala ba za a duba ba. Biyayya iyaye ba za a duba ba. Zumunta ba za a duba ba. Kyauta ba za a duba ba. Duk wasu ayyuka naka ba za a duba ba. To me amfanin su? Amsa babu. Me mafita? Shine mu gyara sallah. Sallan nan hadisi sahihi cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainal muslim wa bainal shirki wa bainal kufri, bainal muslimi wal bainal rajuli wa bainal shirki wal kufri tarku salah. Tsakanin bambancin abin da ya bambanta musulmi da mushriki da kafiri shine sallah. A riwayar al-Imam at-Tirmidhi, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafara. Abin da ke bambanta musulmi da kafiri ita ce sallah. Wanda duk ya bar sallah ya kafirta. To wannan sallar ita ce aka gaya maka ka tsaya ka kula da ita, saboda ita ce ginshikin addini. To mun shiga maganar sallah. Waɗannan mutanen da Allah ce fakalafa min ba'dihim kalfun adaa'u salata, sai wasu mamaya masu maye bayan su suka maye bayan su suka zama halifofin su, amma kuma suna tozarta sallah. Menene tozarta sallah? Wasu malamai suka ce daina sallah suka yi kwata-kwata. Wasu malamai suka ce a'a, ba sa cika sallah. A yanzu wa za mu tashi In mun tashi wanda daga nan, in nan kun gani to, in ba ku gani ba mu ƙara wanda daga nan. Kuma na nan in kun gani to, in ba ku gani ba mu ƙara wanda daga nan. Wa zai kwatanta mana sallah? Ba tozarta ka za a yi ba, ɗan uwana. Kun ga yadda nake ga kwarar tuman da ke jikina ba zai yiwu ba. Waye dai Musa ka za kai? To tashi. Misali, ka san yanzu kowa yana ganin ka gaba ɗaya, a idan duniya kake, a hasbiri kake, saboda haka duniya tana kallon ka. Ka zo za ka yi sallah, ya za ka yi wajen shigowa masallaci? Na'am, me kace? Ba a ji. In na tashi da karatu a to me za a yi? Na'am, to wai ka zo nan gaba, zo nan inda za a ganka, asirin ka ya fito sosai. Ba ka ba ne ba. Dawo nan, zagayo ka dawo nan wajen haske, ka hau kan mumbari, ko kuma ku yi adalci yadda ya yi, ku gaya mini. Hau kan mumbari ba da niyyar huɗuba ba. To a nan ƙasa yayi ana kallo? To tsaya yanzu ka bari in ya faɗa zan faɗa. Ka shigo masallaci, me zaka ce? Tab, zuwa alƙiyama ka ta tsaya kuma. Na'am, yawa, kaga malam ladan zai ƙara tona ma asiri. Bismillah. To yanzu kaga ba sai na jiyar ba. Eh, bismillah. A me kace? Ni ban ji ka yi kawai na ji ka ce ka a ya nesa, riƙe abin a hannunka, riƙe shi. Yawa.
Shigo a cikin masallaci.
Na'am.
Sai ka
Ka san mutanen Yobe ba Hausa suka iya ba. Idan mutum zai shigo masallaci, Hausa Kano kenan, mu je.
Idan mutum zai shigo cikin masallaci, sai ya shigo da kafar dama, sai ya ce Allahumma ftah li abwaaba rahmatik.
Na'am. Na'am, shikenan kawai. Na'am, wait, short salatu annabi kuma shifa. Sai mutum yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko? Sannan sai salati zaka fara yi. Idan kai salati sai ka shigo da kafar dama, sai kai addu'ar da ya kawo, in ita zaka yi a taƙaice, tunda wani ya ce in short, to in short, an fahimta? Daga nan fa? A to bayan ita akwai wata addu'ar? A kai da kai nake ka ji gigi. To akwai waye zai mana wata addu'ar ta shigo masallaci? Na to bismillah. A'udhu billahi me? A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To sai ka karasa da addu'a da kai Musa ba. To da kai ka ji malamin da zai kawo mana sallah, ha kawai ya zo ya ce babu ko gashi. Na'am, to ina jin ka. To daga nan sai me?
Sai ka zo ka yi.
Yanzu fa na koya ma. Sai mutum ya abu ni na wata tahiyatul masjid ga nan gurin a zo.
Wala ya wannan jiya ne a
A ba wanda mu ai ana Kano kake yanzu. Eh, sai mutum ya me?
Lokacin.
Sai rawar kafa kake. Ba ruwan in kana magana, bari in gaya ma, bari in baka sirri. In kana magana ba ruwanka da wani mutanen, kawai kai ta magana ka, kai ka nuna kai kadai kake magana ka. In ba haka ba za su yi ma arwa. Eh, aha.
Idan za ka so masa.
Eh, idan zaka so masalla to.
Sai ka fuskanci alƙibla.
Na'am, sai mutum idan mutum ya shigo wannan addu'ar sai ya fuskanci alƙibla. Na'am.
Sai ka idan za ka fuskanci alƙibla.
Na'am.
Sai ya zama to ko ina ka alƙibla ne.
Na'am.
Ko ina ka alƙibla ne.
Ko inanka me? Ko inanka menene ko inanka? Yace ko inanka, menene ko inanka? Ɗaya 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 bagwari. Ko inanka gaba ɗayanka, ba haka ba ne ba? Ko inanka. Yanzu dan Allah duk wanda ya karanta littafin Hausa ya taba ganin ko inanka? Ya za a rubuta ma ko inanka? Ba za ta rubuta ko? A ban ji ba. Hausan ku ce haka? To mu Hausan mu gaba ɗayanka sai ka kalli alƙibla.
In za ka kalla sai ka tsaye da ƙafafuwanka. Kun ga ƙafafuwa na ko? Ba a tsayawa haka a bangaje ƙafafuwa. Za ka tsaye da ƙafafuwanka haka, ka saita su gaba ɗaya su kalli alƙibla. Ba haka ake bankarewa ba, ba kuma haka ake faɗaɗawa ba. Za ka ƙafafuwanka zai zanto ka saita su kamar yadda na saita hannuwa na gaba ɗaya, zanto sun saita. In ka saita su, na ƙafanka na kusa da kai saita, za ka gaba ɗaya kun kalli alƙibla. Amma ka ga yadda ake za a tsaya ɗin nan haka, ba sallah ba ne ba. Kowa kawai Allahu akbar kawai haka, to ba sallah ake ba. Abin da ake so a daidaita hannuwa a ƙafafuwanka, an fahimta? To daga nan fa sai mutum ya kabbara. A wajen kabbara kana da dama ka ce Allahu akbar, kabbara da me, ko kuma ka ce Allahu akbar sannan ka daga hannu, ko kuma kai Allahu akbar, wato ko kai kabbara tare da daga hannu, ko kuma ka daga hannu kafin ka kabbara, ko kai kabbara sannan ka daga hannu. An fahimta? Za ka saita haka saitin ko haka, an fahimta? Amma banda haka ba a haka, an fahimta? Haka to babu da aka ce daidai manki bai, ai ba haka. Yanzu in mutum yana da walsa addini ba, duk in ka ga ana shan wahala addini ba kai ka dora kanka ba inda aka ce kai ba haka ba ne ba. Yawwa, to kai kabbara. To idan kana riƙe hannu sai ka riƙe hannu. Hadisan da suka yi bayani akan ƙirji malamai suna da magana akan su. Da haka da dama za ga wasu su kuma ƙirjin nan sai su manne haka suke kafaɗa su manne yadda ka san wanda za a yi wa allura. Ka saki jikinka ɗan uwana, ka buɗa, ko dai ka ɗora hannu haka ko kuma ka riƙe, amma ya zanto saman cibiya ƙasan ƙirji. Wannan su ne hadisan da suka fi bayani kamar yadda Ibn Taymiyya ya kawo a cikin Sharhu Umda gaskiya. Amma akwai wanda suke tafiya kan ƙirjin nan su zo ka sun makale, amma dai yadda malamai suka faɗa akwai. A Hanaf su suna yin tata surra, wasu su ƙasan cibiya, amma su ma akwai hadisin da yake da rauni a nan ɓangaren. Da haka ya zanto saman cibiya ƙasan ƙirji, ko ka riƙe ko ka ɗora, kana da zaɓi. In kuma mai saki ne, ka saki hannunka. In ka saki hannunka, idanuwanka ina za su kalla? Zai wa mutum iya kabbara sai ya zanto idanuwanka suna kallon inda za ka yi sujada. Duk wanda zai sallah idanuwansa suna kallon inda zai sujada, za ga ya samu nutsuwa. Amma wani ya haka, wani ya mangware, wani ya kuma ya dawo daidai. Duk wannan in dai idanuwanka nan suke kallo, za ka samu nutsuwa. Ana ganewa? Lokaci kuma yayi, amma dai bari ko iya ruku'i mu tsaya. A idan za ka yi ruku'i, Mustafa, yi ruku'i. Yau a ka gama da ƙare ruku'i ka ga, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga wanda a ɗan ɗago nan ƙirjinka wajen ka, a'a, ba ni za ka kalla ba, wajen ka faɗa ka ɗago, ɗan ɗago, yawwa, ahan, to kalli gurin, ka gane? To ya zanto waɗannan iyatsun ka matse gwiwa ka, ka damƙe gwiwa ka gam da su, ka baza su, sai ka danne kamar za ka yi daƙuwa, sai ka danne gwiwoyinka da su, ka matse, sai ya zanto idanuwanka suna kallon inda za ka yi mai sujada. Me za ka faɗa? Kai nake ji saurare, ɗago ka faɗa.
سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم.
Yawwa, subhana rabbiyal azim. Akwai riwaya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wanda wasu malamai sun ce tana da rauni, amma al-Imam Shawkani a Nailul Awtar ya hassana ta. An fahimta? To sai mutum ya ce me?
Akwai
Kai ta sujada, ba ta mu je sujada. Sai kai me? Sai mutum ya dago. Ni ai na gaya ma ba da ni kake ba. Sai mutum ya dago, sai mutum ya ce me? Sami Allahu liman hamida. Sai ka ce rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko allahumma rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu. Duk wanda ka faɗa cikin huɗu yayi. Rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, allahumma rabbana lakal hamdu, allahumma rabbana wa lakal hamdu. An gane da kyau? Aha. Daga nan sai mutum ya ce me? Ka ce sami Allahu liman hamida, sai ka ce me? Sai ka me? A'a. Kai malam ya haka? Sami Allahu liman hamidahu hamdan kathiran tayyiban. Ba haka ba ne ba? Sai mutum ya tafi sujada. Wajen tafiya sujada malamai suna da fahimta.
Akwai malamai da suka fi tafiya akan hannuwa ake fara gabatarwa, hannuwanka su za su fara zuwa tafi. Yawwa, sai hannuwanka su je, in suka je su ka daidaita tsakanin waɗannan kunnuwan naka, wannan za ka miƙa da su su gabas, waɗannan kuma su ci ina? Yawwa. Amma in an matsu iya yadda ka yayi, amma komi matsuwa kakai haka, waɗannan kamar ne sa'anan kakai ba a yi, ko kai kaɗai, komi matsuwa ba a danna 'yan yatsu su zanto an matse su da kafaɗa, ba a yi. An fahimta? Ba a yi, ba a yi, ba a yi, ba a yi. To idan mutum ya sujada sai ya ce me?
Subhana rabbiyal a'la.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subuhun qudusun, ga sunan da addu'o'i da yawa. Dago daga sujada. A'a, ka dago aka ce fa. Ka dago ko? To in ka dago sai ka ce me? Ko ɗayan faɗi sai ka ce me? Rabbi gifilli, rabbi gifilli, iya ita ka faɗa yayi.
Allahumma ighfirli warhamni.
Warzaqani wa afini. To za ka yi wannan. Idan kai sai ka ƙara koma kai sujada, sai ka abin nan, kai tasbihi. Idan ka dago, idan za ka yi jilsatul istiraha yadda Mustapha yayi, kun ga ya zauna kan sudurul qadamai, kun gani ko ya zauna kan me? Dugadugansa. To idan jilsatul istiraha za ka yi bayan ka dago, to ba zai yi kai jilsatul istiraha kana haka ba, sai ka mai da kafa ka yauwa kamar za ka yi zaman tahiya, sannan sai kai kabbara ka tashi. Don haka wanda suke jilsatul istiraha su zauna kan sudurul qadamai kuskure ne, daga yau su daina, babu inda aka ce ai wannan. In ka kai sujada ka dago, za ka iya zama kan dugadugan ka, wannan ba laifi ba ne. Amma in za ka yi jilsatun sai ka shimfiɗa kafar sannan kai kabbara ka dago. An gane da kyau? In kuma ba za ka yi ba shikenan. Wasu kuma malamai sun ce a'a, gwiwoyi za ka fara gabatarwa, musamman ra'ayin al-Imam Ibn Qayyim da sauransu, amma Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini mai mujamala mai kyau da sauransu. Da haka dai ka gabatar da hannun shi yafi. Ana ganewa? To daga nan an kare, sai muƙaddara idan a raka'a ta ɗaya, dama ita ce da ta ɗaya da ta uku su ne masu jilsatul istiraha. An fahimta? To za mu tsaya iya nan a practical. Idan Allah ya kai mu rana ta yau sai mu ƙara bayanin hadisai da bayanin kun fassara da malamai suka yi, dan iya aba'u salata har yanzu muke, ba mu zo ta bau shawat ba, ba mu zo gayya ba. An fahimta? Aka maimai, aka kawo wasu hadisan daban, aka kawo wasu hukunce hukunce. To daga nan sai mu tsaya, za mu tsaya kila za mu tashi kan tahiya da yadda ake yi da sau kai Allah ya ƙwace ka Mustafa, da har sallama aka yi da ba san yadda za a yi ba. To dan haka sai a tsaya a yi wannan bayanin. To daga nan har a yi sallama, daga nan sai kuma a kawo abubuwan da suke ɓata sallah da wasu abubuwa da yawa da za mu bayani insha Allah. Da haka saboda duba da lokaci za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba.